Hello Oga, an samu matsala.
What?
Don yanzu sun kawo min attack ne, amma na kakkashe su duka.
To maza maza duk abin da kike ki shirya ki dawo gida. Ki bar koma menene ki dawo gida kawai.
Ok, shikenan.
Ke dai kenan baki da kowane irin aiki sai dai da dannan waya. Ke ba kya gajiya ne? Eh?
Yan ban danna waya ba mai.
Haba.
Salamu alaikum.
Alhaji, har ka shirya?
Ya ce ga fitar.
Haba, ka yi kyau. To ni fa Alhaji kana yi min wani abu ɗaya. Ba ka tashi yin kwalliya sai in za ka fita, Alhaji.
To gobe za a miki taki, ba inda za ni gobe ba aiki.
To shi kenan, na ji.
Ah, dota ana nan ana ta da nan na waya.
Ga ta fa.
Daddy, gashi ma data na ya ƙare.
Me datan ki ya ƙare? To. To ba gobe na sami ki wannan da office. Ah, kamar kira shi. Salamu alaikum.
Sunana Kalla.
Eh, na ji. To me kuma ni haɗi na da kai?
Shugaban rukunin masu garkuwa da mutane.
Eh?
A Sanata Imam, kai ne mutum na gaba da ke cikin jadawalinmu na wanda za mu ɗauka. Kasancewa kana da mutunci, kai babba ne a ƙasar nan, shine muka yanke shawaran akan mu yi mata yin ka fanshi kanka da kanka ba tare da mun ɗauke ka ba.
Kai. Wai yanzu rena hankalin ma da yarinta kamar ni a ina sanata babban mutum zaka wani barazana wai?
Barazana? A'a, tabbaci nake baka. Kawai dai gargaɗin da nake ma a nan shine kar ka saki ka sa hukuma a cikin wannan al'amarin, saboda ba wace hukuma da za ta dakatar da ni ko kuma ta dakatar da mu gurin ɗaukanka a wannan lokacin.
Alhaji. Lafiya?
Wato kai, wani lambar da ba san lambar ba ya kira ni na ce wai su ne masu sace mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma har yana yi min barazana da cewa ni ne next target ɗinsu da za su ɗauka, ko kuma in fanshi kaina a matsayina na babban mutum da tsabar kuɗi har miliyan 150.
Alhaji, Alhaji, ka ba su mana.
Ba zan bayar ba. Wato idan har aka fi ci gaba da ba wa mutanen nan kuɗi wajen ɗaukar jama'a, to na tabbatar miki babu ranar za a daina.
To Alhaji, yanzu ya za mu yi?
Kwanta da hankalinki, ai akwai hukuma, kuma dama mu ne masu dokan ƙasar nan. Zan kira DSP Bala mu ga yadda za a ɗauki mataki a su, amma ba zan ba su na kuɗin ba.
Ikon
Har yana goyo ya ba awa 4.
Awa 4?
Barka zuwa. An zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannu ba.
Yawa, sannu.
Madalla. Ah, wato akwai matsala. Mutanen nan sun tabar da hankali fiye da baka tunani. Bayan sun kira sun gaggaya min abin da suke su gaya min wanda ya firgita ni sosai. Shi yasa na ce bari in kira domin a san matakin za a ɗauka a kansu.
Mai girma sanata, na ce da suka kira ka babu wani abin da suka ce maka?
Eh, bayan mun yi magana su na ce suka bani awa 4 cewa in je in yi tunani bayan awa 4, kuma awa 4 ma tana da cika.
Ranka daɗe, kai babu abin da ka ce masu?
Eh, illa kawai na amince da cewa zan ba su abin da suka nema ɗin.
A yanzu akwai namban da suka kira ka da shi?
Sun ma yanke mun abin da zan bayar, wanda abin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗi ne na fitar hankali mutane suka yanka mun zan ba su.
Mai girma sanata, ina son ka kwantar da hankalinka.
Tunda Allah ya riga ya haɗa mu da kai, insha Allah komai zai tafi yadda muke so. Abinda nake so da kai, ina son ka ɗauko lamban da suka kira ka da ita, ka kira su, ka sa amsa kuwa yadda za mu ji me suke faɗa.
To, eh, akwai lamba anan, amma to zan amince musu da abin da suka neman basu din ne?
Kar ka damu, ka kira su.
Eh, hello?
Sanata Imam.
Eh, ni ne.
Shin ina muka kwana dangane da tayin da na yi maka?
Ba damuwa, na amince, zan bada kuɗin. Zan bayar.
Tunani mai kyau, ka taimaka ma kanka.
To, na gode ranka dai. To yanzu ranka dai, ina ne zan kai maka kuɗin?
Sanata.
Na?
Haka ya tabbatar min kuna tare da DSP Bala. Domin kuwa na san shi zai shirya ma wannan magana. Ni da zaka ba kuɗi kuma kai kake azarbaban ka kai ma kuɗi inda zaka kai? To ga sako zan gaya maka ba DSP Bala. Ka gaya mai ya je ya yi shirye-shiryen an so ka tunda baka bani haɗin kai ba. Kuma shi bai isa ya dakatar da ni wurin kama ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ranka dai, wa ya gaya maka ina tare da wani jami'in tsaro? Ni daga ni sai iyalina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai girma sanata, kar ka damu. Mutukar mun riga mun shigo cikin wannan tafiyar, in Allah da ba za mu taɓa bari su yi nasara ba. Ina son ka bar komai a ƙarƙashin mu. In Allah yadda za mu iya ƙoƙarin mu, mu ga mun nemo su a inda suke.
To.
A yi haƙuri.
Allah ya amince mana, kuma na san sai kun jajirce, mutanen matsiyata ne.
Kar ka damu.
Suna da hanyoyi na zaluntar mutane iri-iri. Dole na tabbatar da duk da dai kuma ba baya ba wajen abubuwa, amma sai kun dage gaskiya.
Kar ka damu, za mu iya ƙoƙarinmu domin ganin mun kuɓutar da kai daga cikin wannan matsalar.
Allah ya amince. Na gode.
Yallaɓai, na zo ne akan karan nan, case ɗin mu ɗin nan da na kawo. Wajen wata 2 kenan na ji ku shiru, ban ji bayani daga gare ku ba.
Har yanzu wai kina nufin ba kammala kes ɗinki ba?
Har yanzu.
Ai ni tunani na an gama ai.
Ba abin da na ji.
Ki haƙuri da Allah. Inspector Musa! Inspector Musa!
Yes, sir.
Kare ya aka yi da kes ɗin wannan matan har yanzu ba a gama da shi ba?
Ok, kes ɗin madam. Wallahi muna cikin kes ɗinta sai kuma wani kes ya zo ya shigo. To shine muka ɗan ajiye nata, amma wancan ya kusa kammaluwa.
To amma ya aka yi ni ba a sanar da ni kes ɗinta cewa ba a gama ba?
Sorry, sir.
Yanzu ɗan labai sai a ajiye case ina ɗauki case ɗin wani?
Jaki ya haƙuri. Ina sanar da wannan kes ɗin. Abin da yasa akwai wannan kes ɗin ba ƙaramin kes ba ne. A kes ne wanda yake ƙunshe da kidnapping. Kin ga ko akwai bambanci. Dole komai sai mun yi a hankali. So kin ga kuma idan mutane yana kai. So komai a hankali muke son mu bi. Insha Allah nakin ma very soon za a concentrating a kai. Ki ƙara haƙuri.
Insha Allah.
Abin da nake so da kai, ka nema Inspector Sale ku yi team a kai wa sanata jami'an tsaro domin yana fuskantar barazana.
Yes, sir. Yes, sir.
Da fatan ku yi abin da na sa ku.
Insha Allah.
Kare. So abin da nake faɗa miki sai kin yi haƙuri. Kin san abubuwa irin wannan daman kana yin wannan, wannan na shigowa. A yi haƙuri da Allah. Very soon in Allah da komai zai zama normal.
Wai Alhaji, wai ya kuka yi da wayannan mutanen ne?
An buga, an buga. Dole kawai na amince da Allah kai mu gobe za a kawo musu da nan kuɗin miliyan 150 nan. Shi ainihin inspector zai dawo, kuma na kira barista saboda a ɗauki matakin abin da ya kamata.
Daddy, wai me yasa mutanen nan suke ta faman bibiyan ka haka?
To, dota ba komai ba ne illa zan iya cewa rayuwa da bata da garanti kuma da baƙin ciki da Allah ya saka wa wasu mutane a cikin zuciya. Dota, matuƙar Allah ya rufa maka asiri a wannan duniya, to sai dai ka yi haƙuri. Domin dole za ka ta ganin abubuwan da Za su ɓata maka rai nan da can.
Allah ya kyauta.
Kawai abin da nake gani, mu ci gaba da addu'a. Duk da rayuwar ka samu a duniya ba kwanciyar hankali, baka samu ba ba kwanciyar hankali. Allah ne sauƙi.
Rabi, je ki madafi.
A dota.
Na?
Ka je ki dan samu lift a wannan wutar.
Maza, ki sauri.
Wato
Alhaji.
'Yan acaɓa, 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 'yan acaɓa.
Alhaji na Allah.
Ranka shi daɗe.
Ba mun zo nan ba ne don mu cutar da kai. Ka kwantar da hankalinka. Face haɗin kanka muke yi.
Ranka shi daɗe, kamar ni muke nan.
Idan ka ki kuma zai haifar maka da gagarumin matsala.
Malam, kasuwanci ya kawo mu nan. Ba ma son wasa. Abokinka sanata za ka kira mana.
Ranka shi daɗe, gaskiya ni ba zan iya cin amanar shi ba gaskiya.
Tunanin ka wasa muke yi ko?
Wai haƙuri, ranka shi daɗe.
Kai.
Ba ka shi ne?
Ya haƙuri, ranka shi daɗe. Ya haƙuri.
Tashi! Tashi!
Kana tunanin muna wasa ne?
Ya haƙuri, ranka shi daɗe.
We are not joking.
Ku yi haƙuri.
We are here for business.
Zuli.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Ɗauka matan shi ki je.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ranka shi daɗe. Ku yi haƙuri, zan kira, zan kira. Zan kira, zan kira, ranka shi daɗe.
Maza ka kira shi.
Where's your phone?
Wayan tana ciki.
Zuli, get his phone.
Ku yi haƙuri.
Dakata. Kada ka manta na gaya maka cewa kasuwanci kawo mu nan. Idan kai wasa, your life was in danger. Ka kira shi ka sa wayar a ansa kowa. Ka gaya masa kana buƙatar ganin sa yanzu yanzu. Kar ka bari ya san cewa akwai wasu baƙi ko wasu sabon fuska a gidanka. Ka fahimce ni? Ka kira shi a tsanake. Over to you.
'Yan acaɓa, 'yan acaɓa, 'yan acaɓa, 'yan acaɓa.
Salamu alaikum.
Acaɓa, 'yan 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 acaɓa.
Salamu alaikum. Alhaji, lafiya kake ta na cikin naka kamar da, amma lafiya da ko?
Lafiya lau, Alhaji.
Ɗaga hannunka sama, sanata. Sanata, daman na gaya maka kar ka sanar da hukuma a cikin wannan al'amari. To yanzu mun kama ka. Marafa.
Boss.
Za mu bi da shi ta hanyar baya.
An gama.
Saboda na tabbata yanzu akwai jami'an tsaro a gaba. Shiga mu je.
Let's move.
Mu je mana.